Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Daga Social Media. Kamar yadda kuka sani, sunana Maryam Umar. Shirin Daga Social Media shiri ne da yake tattaunawa da mutane mabambanta, kama daga 'yan kasuwa, masu amfani da social media, kowa ma dai da kowa. A yau a cikin shirin ina tare da
Fatima Abdullahi Gimbiya Zinaru.
Malama Fatima, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanki da zuwa wannan kafa ta Salinga TV.
Barkan ki.
Masu kallo za su so su ji taƙaitaccen tarihin ki, inda aka haife ki, karatu, komai dai da komai.
Da farko dai sunana Fatima Abdullahi, an haife ni a shekarar 2001. Na yi karatu a Kaduna.
Masha Allah.
Na yi karatu a Kaduna. Na yi Islamiyya da boko duka a nan Kaduna. Yanzu Nan Matazu Road nake.
A Kaduna wace unguwa kenan?
Wanda
Ai kin san wasu in kika ce musu Matazu Road, wasu sun san Kaduna amma ba su san ina ne Matazu Road.
Matazu Road, Sabon garin Tudun Wada. So na taso a nan, amma inda na tashi, na taso a nan roundabout ɗin kasuwar bacci. So na yi karatu a nan Classical International Model School, Faskari Road. Dan na yi Islamiyyar Malam Umar da ke kan Faki Road. Sa'annan da na gama na sauka, sai na zo makarantar Malam Jarumi. Dan na gama na zo na SS. Sai na bari saboda lokacin mun shiga, lokacin na fara HND na. So kin gani kuma zai ɗauki lokaci a cikin Islamiyya ga boko. So cikin yardan Allah dai mun kammala HND ɗin. Yanzu muna jiran
HND. To yanzu ana mene kenan?
Yanzu muna nan muna ta business.
Wani irin, ai masu kallo za su so su ci wani irin business ne?
Muna nan muna yin business na sai da kayan ciye-ciye.
Kamar su me kenan?
Snacks, su samosa, spring rolls, abincin biki duka muna yi.
Ki ce masu kallo za su yi irin wa'innan abun ba su da matsala kenan.
A insha Allah. Kawai su danna Zinaru's Kitchen za su gani.
Masha Allah. Zaki iya faɗa wa masu kallo yaushe kika fara amfani da social media kuma da wace kafa kika fara?
Na fara da Facebook around 2017 na fara.
Ba ma ki daɗe ba sosai kenan.
Ban daɗe sosai ba.
Yanzu zaki abin nan, zaki iya bambance misali yanayin rayuwarki na da da kuma na yanzu, tunda da kaman baki amfani da social media.
Da na Sosai.
Yanzu kuma kina amfani da social media. Ya kike ganin yanayin rayuwarki da kuma na da, na yanzu da na da?
Akwai bambanci mana.
Meye bambanci?
Saboda shi social media kamar waje ne na ƙarin ilimi. Dan inda kika shiga, ya danganta inda kika shiga za ki ƙara ilimi. Wancan za ki following mutane wanda za ki ga. A yau ko course kike a makaranta, in kika je social media sai kin samu wani wanda ya yi da wannan karatun da kike yi kuma kin ƙaru a kai.
Wanda ya fi ka
Ya wanda ya yawwa. Tunda nan ne kuma shi in ba sanadin social media baka isa ka ga wani ba. Sai sanadin nan da ya sa.
Wane kallo kike ma irin mutane masu ɗaukan social media wurin, kin san akwai mutanen da zaki ga suna kallon mata masu amfani da social media, musamman mata. Zaki ga ana musu wani irin kallo, ai tana amfani da social media, ba natsatsiya ba ce, irin dai kin san akwai su daga cikin mu ma mu mutane akwai su, muna nan da yawa. Wani irin kallo kike musu?
Wannan daban, ko a layi ne kuma ko a makaranta ce kika zo, za ki ga kowane clique da halin su. So haka ma social media, abin da kika je shi zaki, ko a social media zaki ana wane na gari ne, wane na banza ne. So ni kuma gani ko a layi ne an san wannan, ko a makaranta ku ya aji an san wannan, to sai ga is normal. Abin da ya kai ka aka ce iya ruwa da kai ko. To shine kawai.
Sosai haka ne. Me ya ja ra'ayinki har kika fara amfani da social media?
Me ya ja ra'ayina? Wallahi to lokacin na gama ND. To ba abin da zan yi.
Zaman gida.
Zaman gida. So kawai muka daman dai ina da account ina 2017, like irin seriously, sai around 2019, like irin sai ce to babu makaranta, daman shi yake saka busy, sai ka social media, shikenan.
Sai kika fara amfani da social media.
Yawwa.
Yanzu daga fara amfanin ki da social media har zuwa yanzu, ko in ce followers ɗinki, fans da sai sauransu, za su kai kimanin dubu nawa?
13,000.
A wace kafa kenan?
Facebook.
Kina TikTok?
Ni jiya ma na fara TikTok, jiya na fara, like sai ina da account, sai dai in shiga in editing videos, amma like jiya ne nake samu wata nake ce mata ina, sai na ga take ce ma eh, inda zaka dinga samu. Ina ga jiya na samu ko 19 something da live inda na join ɗinta, amma ni ba like sai dai in shiga editing kawai.
Wace irin gudunmawa kike ba ma al'umma a social media?
Kowa ya riga ya san mu a social media. Mu dai most of the times, kamar yanzu a ce za a yi abu, in dai abu na ci gaba, za mu yi share mutane su yi. Sa'an nan kuma idan akan abin da muka sani ne, za mu rubuta mutane su gani. So gaskiya shi ne abin da muke yi.
Wasu irin nasarori ko kuma ƙalubale kika taɓa fuskanta daga lokacin da kika fara amfani da social media har zuwa yanzu?
Ƙalubale, ƙalubale, ni gaskiya, so ni kin gane ko, ni to ko da ma a ce ƙalubalen za ta zo min, so ni kin irin mutum ce da ban damu da rayuwar wani banta ne ya ɓata min ko kuma ya sa har ya zama min ƙalubale, kin gane? Amma nasarori kam alhamdulillahi, dan ni business ɗina 100% zan ce miki, ba fa 90 ba, 100 daga social media ne.
Gaskiya kin huta.
A nan nake samun customers ɗina.
Kika same su.
Idan na posting za a siye, ba abin da za mu ce sai godiya.
Ke wato idan na lura, idan kika kasa za a siya, ba ruwanki da wani ƙalubale.
Yau to a kai cika babu, ai shi ne ƙalubale, amma
Gaskiya zan iya cewa kusan ke iri ta ce. Ni yanzu a yanda nake masu kallo, wallahi 1000 ta rage, ta fiye min wani ƙalubale, fitina, rigima. Ba ruwana.
To me za ka je ka yi? Mutum ka samu yan kuɗaɗen ka, ka koma gefe ka ci gaba da bacci, ka sha yogurt ɗinka kai.
Gaskiya ne, Hajiya Zinaru. To yanzu wani irin kira zaki ga matasa masu amfani da social media, masu tasowa, upcoming ake cewa ko? Masu tasowa da kuma wa'inda suna cikinta sun ma riga ka farawa.
Kawai da ita social media gaskiya waje ne na ka zo na zo. Kuma ka san me za ka rubuta. Because a yau in kika duba kamfanoni, wasu companies ɗin suna duba har social media ɗinki idan za su ɗauke ki aiki. Wani ɗazun da zafi nake karanta wani wai Zenith Bank ya je interview saboda wani post tweeting da ya yi na kusan shekaru nawa ne, wai sun yi disqualifying ɗin shi aiki.
Subhanallahi.
Sabida so kin gani, mu san me za mu rubuta.
A'a.
Kin gane? Kuma kada ka je ka yi so social media kana ganin free life ne, kuma kila ma ba yan gidanku da suke, ka je ka yi duk abin da kaga dama, ko wanda zai ce kuma ka dinga nuna kai ba wanda ya isa da kai. Wallahi a social media akwai manya wanda in post kai za a zo a ce wani aka ce kai baka isa ka ji. Kin gane irin akwai su. Ni ban isa in ji ba abin da na yi niyya shi nan fita, baka isa ka zo. Kin gane irin wannan abubuwan?
Ban ka numfashin ki ba, Zinaru, akwai mutanen ma da zaki ga wata babanta na following ɗinta a social media.
Kuma ko Malamanka.
Mamanta na yi, malamanta, yayyinta na yi, dangin uba.
Ko
Kowa dai da kowa. Amma kuma sai ki ga yanayin yadda take rayuwarta kamar kuma babu tsawatarwa.
Yawa, kamar to wannan ni gaskiya ban sani ba. Because ni yanzu kamar kin gani kwanakin shekaran jiya ne na posting wani friend ina a Facebook ya rasu. Sai ita kuma wata wannan kanwa ba musu take kiran ba mu waye, ita ta ɗauka ko a family ko ma wai, sai ce mutum a'a, ce mutum wani friend ina ne a Facebook ya rasu. So kin gani irin wannan, to ina ga a ce kayi wani posting wanda ya kauce ma wa tunanin daga gare ka. So ai kin gani kuma wannan kuma ya sai dai kila kai balla ka za a yi. To.
Ba maganar ɓallawa, nasiha ce dai za ta biyo baya.
A'a to ya danganta.
Da kuma jan kunne.
Kin sani ko akwai abin da idan kika taso kika kalli gidan da kika fito ko, wallahi sai kin in kika abun ma yana da fara ki zaki sumi, saboda ke kin san wahalar gaba ta fi ta bayan, wahalar bayan ta fi ta gaba.
Haka ne. Wani ko wata sun taɓa zagin ki a social media ko kuma kin taɓa ramawa?
To gaskiya dai da daɗewa, amma ni kin kamar yadda na faɗa, ni ban ci. To in ka zage ni me za ka ci? Iyakaci dai kila wasu sun je ki aure shine dai. So kuma ni yanzu ma ya mai da shi fun.
To mutum ma ya ce maka ka je ka yi aure, wannan zan iya ce maka kai ma ka daina matso.
No, na taɓa yi sau ɗaya, wani ya je ce min in je ki yi aure, sai nake cewa ka ba mu sadaki ni da tsoho. So ina ga shine kuma wanda at last ma da zan to what ne ma sai na je na ma goge na yi blocking. So ni yanzu what I na check ina, idan na ga cewa ka yi min wani, zan kawai in yi deleting comment ɗin, in bi ka in yi blocking ɗin ka, fine. Gobe ma ka ganni ba balanta ne. And after wasu kuma sai
Gaskiya ne, kuma kin ɗau hanya mai kyau, tunda dai mutum sai yana ganin post ɗinka da wani abu sannan zai maka.
yau ba sai na gani na ba, to baka ganni ba, to baka ganni ba.
Haka ne.
Wanda wasu suna creating account kuma su dawo suna cewa me su ce wai ka yi wa mutum irin wannan cin mutunci kuma you expect him ya ci gaba da keeping ɗinka? You are not serious.
Eh, to akwai mutanen da suka ga kamar suna taimaka maka ne ko idan suna following ɗinka.
No.
Kin gane?
Taimako.
Akwai mutumin da zaki ga kamar misali ni yanzu a page ina na TikTok, idan na shiga na nuna miki, zaki ga comment da yawa. Ba ma comment ba, irin kamar message request haka. Akwai wanda ya ce ma ke girman kai kaza da kaza.
To wai
Ni kuma abu ɗaya na ɗauki TikTok in shiga in yi kallo na abu. Ba na wannan. Dan ma kin samu an yi following ɗinki, akwai wanda suke ganin kamar sun yi following ɗinki, favoring ɗinki suka sun taimaka miki.
Sai in blocking ɗinka. Shikenan. That is it.
Ba zan kula ka ba.
I will just block you.
To ai wayar ka ce, ni kuma waya ta ce, data na ne. Ko kuma tsakaninka da iyayenka ne, ni ma tsakanina da iyayena ne, ba wani matsala. Duk abin da na yi ba rayuwarka ba ce.
Yawwa. So ai kin gani kuma wasu kan yi the opportunity ɗin nan suna yin abin da suka ga dama.
Haka ne.
Kin gane, ko da a ce yau, kin gane, akwai wanda za ki gani ai wani bai san iyayenki ba.
Haka.
Kila bai san ko daga bishiya ne ka, amma akwai wani ya ga wani abu zai iya zagin ki na iyayenki. Wani wasu ai muna gaya musu kuma zaki ji zafi, like duk da dai an san cewa duk wanda ya zagi iyayenka, amma wannan
To ai ni abin da na ɗauka a kullum, Zinaru, zagi zagawa ne. Idan ka zagi mutum, in bai je mishi ba, ƙarshe kai zai dawo. Ya san me yasa na ce miki haka? Misali yanzu ke mutum ya zage ki a social media ko kuma ya zage ni. Ko kuma misali ni in zauna in je page ki in zauna in rubuta miki saƙon zagi in ajiye miki. To idan ba ki rama ba, dole ni ya dawo mawa. Saboda zan ji zafin abin na zagi wannan, me yasa ba za ka biye min?
Akwai wani da wasu mutane idan suka yi mako kai banza da su ko, kin gane, kamar a ce za a maka irin zagi sai kai banza da mutum. Sai ya maka, ki sani, kamar a ce zagi kamar aka sa iyaye yakan tunzura mutum, kin gane, sai ga mutum ya yi wani irin, to irin wannan abu mutane suna yi, kin gane?
To gaskiya masu amfani da social media a matsayin kafar zagi, ba wai ina ƙoƙarin in hana ku ba ne, a'a. Ya kamata kafin mu rubuta wannan zagin mu dinga tunani akwai mutuwa. Saboda wani a ranar da ka mutu zai ɗauko wannan comment ɗin zagin nan naka ne ya posting. Ba zan manta ba, akwai wani friend ɗina da ya taɓa rasuwa irin kamar 2017 ne ko 18. Zinaru, ina gaya miki maganan nan, mun yi chatting da shi a ranar da ba mu taɓa magana da shi ba sai ana gobe zai mutu. Muka dai gaisa haka, ya min magana, muka gaisa duk aka dai yi fira aka wuce wurin. Cikin dare sai da yake na ɗan daɗe sai ga posting ɗin shi. Irin dai shi ba mutuwa yake tsoro ba, meye da meye, ashe ma mutuwar zai yi.
Ashe Ajalinci.
Unfortunately da safe kafin dai rana ta faɗi ya rasu. To wannan posting ɗin da ya na ƙarshe shi aka dinga yaɗawa.
Ai kika kamar in kika duba ko mu, kin gani, idan aka mutum ya rasa a Facebook, za ki ga za a zo last post ɗinka za a yi ta Allah kai Allah sarki, Allah ya gafarta maka.
To, kin gani? To misali idan ka kuma yi tunani, kai mai zagin nan ko kuma ke mai zagin nan, ku yi tunani. Idan aka misali aka ce posting ɗinku na ƙarshe zagin wani ne.
To ya sai dai a ce daman ba mutumin daman zagi, kin gane irin wannan.
Yaya kenan? To kuma wannan in ya ga posting ɗin naka, dole za ka ɗauko posting idan aka ɗauko post ɗinka dole sunanka zai fito.
Kisa Sosai.
To wani kuma zai je page ɗinka ya ta dubawa.
Eh, ya
Irin abubuwan da kake idan daman ɗabi'a ka zagin ne.
Zai ce
Ba kowa ba ne idan ka mutu zai maka addu'a ko kuma ya ba da shaida mai kyau a kanka.
Sosai kuwa.
Sai dai ya ba da shi ma shaidan zagin nan ko kuma ai ta yi kaza, ya yi kaza.
Kin gani kamar wani recently, kamar na wani da ya rasu, wani friend ɗina, shi ma da irin yayi faɗa da wasu 'yan masu yin irin wani Ponzi scheme. Sai ya zo yake faɗa da yake shi gaskiya na da ilimin crypto, kowa ya riga ya sani ka fara wannan, kowa ya riga ya sani ba. Sai yake ce musu wannan abun ba irin da yana da ya ba su bayani shi according to ilimi. Wasu a ciki suka zage shi, kowa yayi wannan kaza kaza, sai ce shi ya yafe musu. To in ga miki, ina ga yau aka yi abin bai fi kwana 2 rasu.
To kin ga a lokacin da ya biye musu, me kenan zai faru?
Aikon sai aka zo kowa kuma har da wanda suka zage shi aka zo kuma ana jajen mutuwa. To in yi amfani, wani ya ce kun gani babu a duniya wanda zai dage muku, babu wanda zai yafe muku zagin da idan dai kawai da Allah ya kuka taimaka har comment sai ya ce ya yafe muku.
Ina amfani da ba rai.
So mutuwan shi ne, ina ga har yau ana jin mutuwan bawan Allah nan.
To Allah ya ji ƙanshin rahama ya kuma sa idan namu ta zo mu cika da kyau da imani.
Amin ya rabbi. Amin.
Me ya ja ra'ayin kika fara amfani da social media a matsayin kafar da kike tallata hajar ki da dai wasu abubuwa da kike yi?
Ni gaskiya da ni farko ko kawai dai sai dai kawai ka zo ka yi posting, baka san ma like irin kawai dai Yawwa, kawai dai ka zo ka yi posting ɗinka ka fita.
Baki san me zaki a social media ba.
So lokacin mamu da yake tana yin tuwon madara, sai ranar na ɗauka na ce mama bari in ɗauka in sa in gani ko za a siya. Na yi snapping, sai na yi posting, sai na ga ana ta siya. Lokacin muna sa pack lokacin 200, ce to kaya ba su tsada haka ba, 200. Na ga ana siya, ce a mama, ce to shikenan. A lokacin muna a sati A lokacin a sati sai mu tuwon madara na 20,000, 15 haka. So sai ana siya kuma duk ta sanadin Facebook nan, duk dai daga social media din gaskiya. So the what I like about social media ba, idan kina yin abu, so zaki ɗau, zaki gani ana taya ka talla, zaki gani haka ya je gun wanda ma baka yi tsammanin cewa, wanda in dai dan a layi zaki tsaya wai kina siya, wallahi ba zai san da ke ba, ba zai ma san kina yi ba. Amma sai ki yi mamakin inda abin ki ya je, wani ma wanda wallahi baki isa ki magana da shi ba, like wallahi sai ki gani ya zo siyan abin ka. To ai kin gani social media ko ta biya kuɗin sabulu.
Eh, to ai kin san akwai abun da na fuskanta da social media da kuma wani aikin, duk wani abu da zaki ga irin za a san ka. Akwai abun da na fuskanta da shi guda ɗaya, kuma har yanzu ina alfahari da abun nan, ina son shi, ina ƙara son shi. Social media zan iya cewa yana ɗan yi maka alfarma ta wani ɓangaren.
Sosai.
Social media yana maka alfarma. Misali yanzu akwai wurin da zaki shiga, kin gane? Zaki ga ke baki san kowa a wurin ba, kuma ba za ki tunanin wani ya san ki ba.
San ki ba yau.
Sai dai ki ji an ce wance ce fa. Kin gane?
Eh.
Ko kuma a ce idan ma mutum bai gane ki da wuri zai ce ke ce wance kaza.
Eh, sosai.
To gaskiya irin abun da yana burge ni.
A gaskiya.
Saboda ka shiga wurin da kake tunanin irin zaka sha wahala.
A times ma taimako kake buƙata a lokacin sai ga Allah ya miki ruwa.
Eh, shi ne ai zaki ga ka shiga wurin da kake ganin zaka sha wahala, irin dai abubuwa dai da dama, sai ka ga komai ya zo maka cikin sauƙi. Ka same shi a yanda baka tunani.
Sosai kuwa. Sau nawa ma.
Me burin ki a rayuwa?
Burina? Gaskiya burina? Cikin burika na? Gaskiya ina da buri kala, like a buri, like normal buri, ina da buri.
Babban burin ki a rayuwa.
Babban burina a rayuwa? Oh no. Ina son yin aure ne.
To Allah ya kawo mana nagari gaba
Amin ya rabbi. Bayan wannan, like ina so gaskiya in gina kasuwata fiye da yadda take a yanzu sosai.
To ina fata a nan Zinaru zan iya cewa Allah ya baki wanda zai taimaka miki wurin gina kasuwa, don kin san da ciwo a ce kai kana son abu wanda kake so baya so.
So ai most of the times kin gani ma idan kika zo irin kamar namiji, wani ya ga capabilities ɗinki ba zai iya ba, zai ce kai, wannan capacity ɗinta ya fi ƙarfi na. So most of the times
Ai to wani wasu capacity ne da suke dubawa a cikin zuciyarsu fa sun san ya fi Kin fi ƙarfin su.
Yawwa. No, ba wai ƙarfi ba.
Ba ma haka ba, ko mace ba ta fi ƙarfin namiji entirely.
No, ba wai wannan ba, wani zai ce like irin shi ya san cewa har ga Allah ba zai iya ko ki ci gaba da kasuwanci ba. Kin fahimce ni? So wani kuma zaki gani sai ya zo kuma yana faɗi miki cewa eh, ba za ki kasuwanci idan fa muka yi aure ba za ki kaza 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 kaza, which kuma yanzu Allah ya tuba yanda economy a hankali ba mutum ɗaya hannu biyu.
Ai kamar yadda na taɓa ganin wani write up ne. Ta ce idan mijinta ya biya for lunch, ita za ta biya dinner.
Duk wannan ba wani taimakekeniya ne.
Taimakekeniya ne shi rayuwar nan, ko tsakanin iyayenmu idan muka tsakanin mu ma da iyayenmu idan muka duba.
Me yasa aka ce partner? Me yasa aka ce partner? Bature ya ce partner, abokin rayuwa aka yi, ba an ce wai wanda zai dinga
Eh, to ai ko yanzu ma misali idan misali ba mu kai ga abokin rayuwan ba, tsakanin mu da iyayen maza mu duba kamar akwai taimakekeniya.
Sosai.
Saboda definitely akwai abin da dole idan ka samu dole sai ka musu.
Za ki ce ma Sosai kuwa.
To amma kuma wani wasu mazan gaskiya ya wuri maza ba sa la'akari da haka. Ɗaiɗaiku ne yanzu suke da wannan wayewar, za ku ga sun auri mace ko kuma su abin Bari ba ku wani labarin abin da ya faru kwanaki.
Su taimaka.
Gaskiya Zinaru mutumin ya burge ni. Har ofis ɗin nan yanzu. Da yake wani lokacin akwai colleague ɗina da yakan ɗan yi CAC haka, abubuwa dai da dama yana yi irin harkar abubuwan nan.
Irin
Yana yi. Muna zaune sai ya zo ya same mu. "Salamu alaikum, nan ne ake CAC?" Sai muka ce mishi, har da zan ce a'a. Saboda already lokacin ban mu fara ba, kin gane? Sai na ce eh. Na Allah yana so a yi CAC ne kaza da kaza. Irin dai yanayin maganar da yake yi ban gane ba. Sai na gane, na ce mishi cikin dai wasa. Na ce wa za ka ma CAC? Wallahi yarinyar da zai aura ne kaza da kaza. Kin san Allah na da ban ga namiji irin shi ba.
A serious na ce miki akwai supportive partners gaskiya.
Ita yarinya a lokacin abin da ya nuna ba ta da niyyar yin CAC din, dole ya forcing ɗin ta yi ta yi. Kuma ya ce shi ba zai sa kuɗin shi ba, ba wai ba zai iya sa mata kuɗi ba ne, saboda ya taimaka mata ta hanyar business ɗinta da dama, ita marketer ce, ta hanyar business ɗinta da dama. To a haka ya mata CAC ɗin nan, kisa Allah bai zauna ba sai da ya tabbatar da CAC ɗin nan komai yayi ready, sannan ya abun nan mata.
cewa komai
Kin ga yanzu irin wa'innan ba ma za ka yi fatan ka rasa su a rayuwarka.
Sosai kuwa.
Kuma gaskiya wallahi irin su ba su da yawa.
Gaskiya ba su da yawa, amma fa akwai su.
Akwai su, amma ba su da yawa.
Wani friend ina nan Facebook yana burge ni, yana irin software yake yi haka. Za ki ga komi da matan shi suke da yana cewa family business suke. Abin yana burge ni wallahi tallahi, ba wai ƙaramin wasa ba fa. Kila ma zai ga wannan kuma na san zai san da shi. Za ki gani komai zai ce matan shi ne ta part of kaza kaza kaza, irin yana ba da irin ma maza ma yana ba su
Eh, to amma wani ma abun kunya za ki gani kamar zai ɗauke shi irin kamar abun kunya ne a ce mata ta ce ta kaza.
Kisan matsalar mutanen mu raina mace.
To ai abin da na ɗauka ni a matsayin mai raina mace.
Wasu.
Ku yi haƙuri masu kallo, zan yi amfani da wannan kalmar. Ƙila baka girmama mahaifiyarka ba ce. Duk namiji da kuka ga yana raina mace fa, ƙila bai ɗauki mahaifiyar shi ko kuma wata tashi da muhimmanci ba.
Most of the time za ki ga kika da kika tashi a gidanku ka tashi, za ki ga mostly mamanka ne take din maza ce babanka kaza za a yi, irin ga yadda za a yi ƙarshe to zan yi tunani a kai na gani da an yi abu smoothly ya tafi.
Sosai.
Idan gani kamar Allah ya bata annan Allah musul ake cewa ko so.
To ai mata suna da wasu irin wani baiwa ne.
Baiwa ne zan ce. Macen dai.
Eh, macen dai ita ne dai, ita din da ka guda ba.
Yawa.
Ita za ka zo ka samu akan wasu shawarwari.
Kin gane, sai a gida So in aka baki bin shawarar ta a gida, sai gani a ta an zo an yi abin daga baya ga an kama hannu ana cewa wai to kamar ana nadaman cewa oh, yanzu da kun bi abin da mama ta ce, ai da ba a yi haka ba. Kin gane irin wannan za ki gani.
Haka ne.
ATV za ta ba da za ce to da dai kun yi shaka kaza. So za ki ga in aka faɗan musu kuci nan, to sai ki ga an samu problem.
Haka.
So irin wannan abubuwan ko za ki gani kuma ba a ce ko irin business ko za ki gani iyayen mu wallahi da yanzu suke ba mu mazajen su shawara fa akan business. So ni ban sani ba ko yanzu ana ganin Ni ma
Wasu mazan yanzu bari ki har yanzu akwai matan da suke iya mazajen da zaki ga suna tambayar matan su shawara, me kika gani ya Wani ma ba matan shi bace, budurwar shi.
Ya kamata a yi kaza. Yau to ni
Zan yi kaza, me kike gani ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi irin dai abubuwa haka shawara.
irin dai abubuwa Yauwa.
Wani kuma zai ma irin zo miki a matsayin wasa ne, ba shawara yake nema ba, amma ya gwada ya ji me zaki ce.
So ya ji me zaki
To amma wasu fa sun raina kwakwalwar macen nan.
Wallahi kuma mace na da abilities da yawa in dai ta samu chance.
Gani suke mace ba a bakin komai take ba ko kuma wani abu. Gaskiya ne.
Kin gane? Kuma abin da wasu wani mostly yake kashe mata, kika duba matan mu, aka ce miki maganan public speaking ba sa wajen. Za ki ga matan mu akwai ilimi.
Ya danganta, wannan zan ce miki ya danganta da yanayin inda kika taso.
Eh to ai most of the times ina faɗi miki ne reality. Yanzu za ki ga yarinya ilimi har ilimi. Akwai wata hanya lokacin nan mun je wani ko seminar ne, yani ina ga a nan in the crew din mu duk ta fi mu, da zan ce miki ita ce ma za take riƙe mu, like irin duk wani abu gunta ake zo ake tambaya. Amma kuma da muka je irin ana presentation, sai ki gani ko kunya ne ba ta da public irin dai yanda za ta yi.
Akwai abin da bature yake ce ma irin kamar phobia haka.
Yawwa, so kin gane? To ni sai
Mutum yana da tsoron ya dinga magana a cikin mutane, ko ni ba zan buɗe miki ba, da ina da wannan.
No, kin gane irin
Abu ɗaya ne zai kore miki wannan. Saboda ba zan manta ba, lokacin ina makaranta secondary school, ina da tsoron magana a cikin mutane. Let's say na san abu. Kin gane? Amma kan tashin faɗan nan ne, sai dai in faɗa mana kusa da ni ya tashi ya To ba zan manta ba, ko wani malamin mu, gaskiya har yau ban taɓa faɗa ma kowa ba, har yau ina gode mishi.
Eh, kin sani wannan fara.
Saboda shi ne sanadin kaman koran min wannan abu.
Eh, kin san abun ko?
Lokacin da za a yi wani drama na Hausa, sai ya kira rehearsal, kin gane?
Eh.
Da ya kira duk da wayanda aka kira, ba wai ba su fi ni ba ne, duk sun fi ni. Ranar ina shigowa wurin, na zo kallo, sai ya ce zo ke zaki. Irin I was like ya ni zan yi in zo in fara rehearsal?
You are shocked, amma dai still Eh.
Ina ansa kawai sai na fara yi, sai ya ce shi wallahi ba wanda yake so ya yi in ba ni ba. To a ranar gaskiya har Ba ni da choice.
Ba ki da choice.
A ranar gaskiya da za a yi abin har na gudu.
Kin tsorata.
Ba ma na tsorata ba ne. A bar shi a ranar dama na ce eh zan yi rehearsal kamar yadda ya ce, amma kuma zan gudu ranar da za a yi abin. To ana nan ana nan, kawai ranar da abin ya zo sai na gudu, na je masallaci na zauna. Aka dinga Maryam Umar, Maryam Umar. Can dai mai na gani, mai na gani, irin kowa all eyes on you, kuma kamar ya ba shi kunya ne.
Kamar Ko ba haka ba, kamar kuma za ki gani kamar suna ganin kamar ba za, kamar ni an taɓa ma haka. Za a gani kamar ba za
Kina jin kamar ba za ka iya ba ne. Sai na ce
Sai irin kowa na so ya ga iyakar ki.
Yana zuwa kawai abin da na kalla da na hau saman stage in ba wai fa jama'a ba ne iyaka malamai na na makaranta, dubban jama'a ne a
Dole dai za ki rawan jiki amma
Zan yi rawan jiki, amma kuma Na ɗan lokaci ne gaskiya, ba fariya ba.
Maganan yana ɗan riƙe ki abu.
Kafin na sauka akan stage ko komai ya wuce.
It's normal.
To tun daga lokacin sai na ɗauki wannan abun. Idan zan yi abu bana kallon idon mutane, ko presentation ne nake a makaranta, irin dai komai da komai. Yanzu ga shi alhamdulillah, ina tunanin babu inda zan sa kafa na ban zauna.
So ai shi ne magana ni kin gani abin da kin sani, at times idan aka ce kamar ko zaka shiga cikin mutane, ki ji kamar gaban ki ya faɗi haka kaɗan. Kin gane? So kamar ni kin gani, most of the times ina da like irin kamar matsalar ido, so most in dai script zan karanta har da cewa nake. Sai dai kawai maybe irin points ban ma cika ba, saboda duka suna kaina. Ba na so in zo in je zan zo cikin mutane ina damun idanuna, ko kuma akwai sanda lokacin da na fito, lokacin na fito muna poly, na fito welfare directress. So lokacin kin gane ana ta irin ke da ba kya gani, ya za a yi kin gane irin wannan abubuwan nan, ya za ki ba ki gani, kin gane?
Malama Zinari, saboda yanayin lokaci, Yanzu wani kira zaki ga matasa yan uwanki mata da maza masu amfani da social media?
Time ba. Gaskiya matasanmu a duba social media sosai, akwai opportunities fa. Kawai dai ya kamata dai mutum ya yi learning skill ne, a je a koyi soft skills.
Idan kika ce soft skills, wasu ba su sani ba, skills ɗin masu ba su sani ba. Ba da masu kallo, tana maganan sana'ar hannu kike magana.
Yawa Sana'ar hannu wacce zaki a gidanki ba tare da ma kin je ko ina, kuma yana kawo miki kuɗi har zaki riƙe kanki ma ki rufa ma wani asiri. So So kin gani ga su social media marketing, video editing, ga su nan graphic design, yanda yanzu almost everyone ma is a graphic designer.
Masha Allah.
Ga VTU businesses nan, sai da data, kullum data kamar jini ne yanzu.
Gaskiya ne.
So in kana sana'ar data, kin ga definitely
Domin ke na wasu kamfani suka ce data is life.
Yawwa, to yanzu data ya zama, yanzu in baka data sai ki ji kamar to kana dan sana'a da duk da dai ko da a ce baya wa kuma kakka raina. Yawwa, matsalan wasu mu suna da raina, kakka raina little yau. Idan ka samu little kaɗan kaɗan, Allah zai kawo wanda zai yi, dan daga kowa daga ƙasa ya fara.
Gaskiya ne, kuma an ce ma kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mari amfani.
Yawa, yawa. Yawa, amma akwai opportunities.
Muna fata Allah ya dafa mana gaba ɗaya, ya kuma sa mu yi amfani da social media ta hanyar da ya dace, ya kuma ba mu ikon rubuta abin da ya dace.
Amin ya rabbi. Sosai ko.
Masu kallo, duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan shiri namu na daga social media. A madadin shugaban shirin Salisu Umar Salinga, Abdulrashid Rabi'u Rigasa da ya sada ni da ku, ni Maryam Umar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashoshinmu, wato Salinga TV da kuma Salinga Radio Online, kuna subscribing channel mu. Mun gode.